Ibrahim Makama, ganin cewa zaɓe ya gabato a jihar Kaduna na gwamnoni, ma so mu san ra'ayinka, wa kake da niyyar zaɓa?
Eh, ra'ayina tana son zaɓa Malam Nasir El-Rufai.
To, ko me dalilin ka?
Eh, ni da kike gani na ɗan nan korarren ma'aikaci ne. So nake idan muka zaɓe shi ya zarci ya kori sauran ma'aikatan da ba a kora ba.
To, Shehu Abubakar, ce ganin cewa zaɓe ya ƙarato a jihar Kaduna na gwamnoni, ma so mu san ra'ayinka, wa kake da niyyar zaɓa?
To, alhamdulillah, zaɓe a jihar Kaduna kamar yadda kika ce ya ƙarato quite alright, insha Allah. Kuma ina da niyyar zaɓar Isa Ashiru Kudan da ikon Allah an takarar jam'iyyar PDP.
Ma so mu san ra'ayinka akan haka?
Dalili na guda ɗaya, jihar Kaduna mun daɗe tun daga 99 zuwa yau muna kukan rashin wasu ci gaba mu, especially pertaining infrastructures da sauransu. 2015 mu muka jam'iyyar APC kuma mun yi kwanmu da kwarkwatan mun zaɓi Nasiru saboda mai kyakkyawan tunani cewa za mu ga ci gaba da canji a jihar Kaduna, wanda ba mu ga ko ɗaya daga cikin abin da ya sa muka zaɓe shi ba. Babu wannan ci gaban da muka yi tunani. A karkare ma sai koran ma'aikata aiki da aka yi a jihar nan da kunci da kuntata ma jama'a. Wannan shine dalilin mu ya tsaya muka gaskiya za mu canza.